Muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, ka yi riƙo da hannayenmu, ka yi mana jagoranci mu sauke nauyin wannan shiri na Baba Suda.
Sarkin labari.
Batutuwa da dama shirin wannan rana ya ƙunsa.
Da ta karɓi kwanan, sai ta mun text, ta ce mun ta gode, sai na ji kunya.
A'a, ni dai gaskiya a ra'ayina ba zan iya wa saurayi kayan shan ruwa ba.
Ko ya min kayan sallah, gaskiya ban tunanin ni ma zan yi kayan shan ruwa.
Kawai sai baya ga suka zo, sai suka fara dukan babur, na ce ni babur na ne.
Akwai fannoninmu da lafiyar jarirai har ma da dausayin ma'aurata, ku dai ku dakace mu. Masu sauraron, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya muka ji da haƙurin rayuwa. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yaddar Allah ni zan jagoranci shirin na Baba Suda na wannan rana. Shin ko kun san inda ‘'ya'yanku suke da halin da suke ciki a yanzu? Kulawa da rayuwarsu nauyi ne da ya rataya a wuyan kowa. Shirin na wannan rana Buhari Isa ne zai buɗe shi da karanto wasu daga cikin saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan ƙananan zawarawa da suke yin aure a matsayin ‘'yan mata.
To samari, sai a kula da ɗaukar bazawara a matsayin budurwa, sako daga Kabiru Telan Gayu Kura. Haba bazawara, ai ba sai kin ɓoye mutum ke bazawara ba ce, sako daga Amina Suleiman. To samari, sai a kula da ɗaukar bazawara a matsayin budurwa, sako daga Kabiru Telan Gayu Kura. Yayin da Jamilu Abubakar Musa ya bayyana nasa ra'ayin da cewa in dai sai bayan aure sannan na gane bazawara ce, ba shakka zan haƙura da ita. Inda a nasa ra'ayin Ibrahim Nasiru Gwammaja yake cewa zawarawa masu ɓoye zawarcinsu sai ku ji tsoron Allah. Gaskiya ba zan iya auren bazawara a matsayin budurwa ba. Sako daga Umar CK mai flashing. A yayin da ta makan kura ta bayyana nata ra'ayin da cewa matasa ƙalubale a gare ku, sai a ringa kulawa kada ido rufe yayin neman aure. Da a ce ana tuntubar iyaye kafin a yi wa yarinya magana, ba za a rinka yi wa matasa ungulu da kan zabo ba, su auri bazawara a matsayin budurwa. Sako daga Sadi Bala Tamburawa. Inda Ummu Salma Abubakar Ahmad a nata ra'ayin take cewa to ku zawarawa, ya kamata a rinka faɗa wa samari gaskiya. Bincike kafin aure shine mafita akan wannan al'amari. Sako daga Awal mai shayi Ikara.
An gaida Ankul Buhari. Yanzu kuwa za mu leƙa ɗakin labarai mu karɓe shi a taƙaice.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce sai iyaye sun ƙara sa ido kan 'ya'yansu domin su tabbatar da waɗanda suke mu'amala da su ta yau da kullum, domin mafi akasarin laifukan da ake aikatawa a ƙasar nan matasa ne suke yi. Mai magana da yawon rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan ga tashar Dala FM. Bayan tsawon lokaci ana zaman doya da manja tsakanin jigajigan PDP da tsohon gwamnan Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, a ƙarshe dai ya fice daga PDP. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar a ranar Talata cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban jam'iyyar na mazaɓarsa ta Kwankwaso da ke ƙaramar hukumar Madobi a jihar Kano. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ba da umarni ga uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa da kada ta sake ta rushe shugabancin jam'iyyar PDP na jihar Kano. A hukuncin da mai shari'a Taiwo O Taiwo ta yanke, ya gargaɗi uwar jam'iyyar ta PDP da cewa ta bar shugabannin jam'iyyar na jihar Kano da na ƙananan hukumomi da kuma na mazaɓu su ci gaba da tafiyar da al'amuran jam'iyyar har lokacin da za ta kammala sauraren shari'ar. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
Sanizi Mama. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin samari idan budurwa ta yi masa abin kaiwa baka ba sa ba da ɗan tukwici, wani sa'in ma ba gode bare na gode, kwanan ma ke ta magana kafin a kawo mata, yayin da wani kuma ko wanke kwanan ma ba zai yi ba, wannan shi ake kira da ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Kyautatawa dai tana cikin rukunan so, wanda kuma ‘'yan matan ke alaƙanta yi wa samarin nasu girki da kyautatawa samarin nasu, tunda dai dama soyayya ce tsakaninsu, duk da dai an ce yaba kyauta tukuici, kuma zuciya tana son mai kyautata mata. Jakadiyar Suda Khadija Abdullahi Abdulaziz ta jiyo daga ɓangarorin guda biyu, ma'ana maza da mata, kan shin za a iya yi musu kyauta ba su yi godiya ba, farawa daga ɓangaren mata.
Ya gaskiya zan iya mai, saboda idan kana son mutum ai ba don wani abu zaka so shi ba, ba dan abin hannun shi, duk abin da yake so zaka iya mai, ai ba dan kayan shan ruwansa ba ko dan kayan sallah zaka yi mai, kawai kai wa mutum abu dan Allah shine.
A'a, ni dai gaskiya a ra'ayina ba zan iya wa saurayi kayan shan ruwa ba. Saboda an ce yaba kyauta tukuici, bai kawo min ba sannan ni in bashi.
Sai ya naki ra'ayin sai ya kawo kenan sannan zaki mishi.
Eh, gaskiya a nawa ra'ayin ba.
Ko me samarin za su ce?
Zan karɓa tun da ta riga ta yi, amma a farko da ta yi shawara da ni zan ce kar ta yi, saboda ni wannan abun ga nake ɗorawa kai rigima ne. Ba wani abu ni da zan ba su, sai dai in yara ne aka aiko dole za ka yi masa alkhairi.
Idan sai girki ta kawo min ta ce na haifi Ramadan ne, ai ga dole in karɓa in ji daɗi.
To idan aka kawo maka ka karɓa kwanukan, ya za ka ɗan wani hasafi ne a ciki ko za ka ce mata ka gode ne kawai?
To kwanukan dai lalle in dai yana da jirai sababbi ma zan siya mata.
Tun da dai abin da mazan ke cewa kenan, bari mu je ga ɓangaren saurayin da budurwarsa ta nazari mai zurfi ta kuma ƙure tunaninta ta yi masa girki, shi kuwa ya buɗe baki ya ɗebi girki, ya kuma tattara kwanukanta ya aika mata, ba ko Allah ya saka miki da alkhairi domin zuciyarta ta yi sanyi, ko kuma ɗora tukuici irin abin nan da ‘'yan baya ke yi duk da cewa alkhairi danƙo ne.
Wancan watan Ramadan da ya wuce an kawo min kayan shan ruwa budurwa ta, amma na ji kunyan mai da kwanan saboda tsakiyar wata ne, ni kaina a lokacin ban da kuɗi. Da na tashi tura kwanan sai na tura ƙanina da kwanan kayan shan ruwan. Don haka da ta karɓi kwanan sai ta mun text ta ce mun ta gode ta ga kwanan da na kawo, sai na ji kunya.
Ga azumin bana ya karato, ko idan ta yi maka girkin a bana za ka ba da tukuici?
Insha Allah zan yi ƙoƙari a wannan shekarar ni kaina tun yanzu kafin a je ko ina na yi ƙoƙarin siya mata abubuwa cikin azumin bayan an kawo kayan shan ruwan kuma ba a kawo ba.
Ita ma wata budurwa da ta taɓa zama ta tsantsara wa saurayinta girki ta bayyana mana yadda suka ƙare.
Wancan azumin sai na mishi kayan shan ruwa, duk da haka dai shi bai min kayan sallah. Duk da dai raina ya ɓaci, amma dai hakan bai saka mun rabu da juna ba, muna nan tare da shi. Tun daga wani azumin ya zo ko ya min kayan sallah, gaskiya ban tunanin ni ma zan yi kayan shan ruwa. Tunda idan an yi kamar ni ma an min ramuwa ne.
Wannan labari dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku iya turo mana ra'ayoyinku a kai a taƙaice ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Yanzu kuwa za mu je ga yadda ake gane bazawara irin ta da idan ta shiga motar haya. Malam Ismail Usman Zawatiki tsohon direba ne ya yi wa jakadan Suda Abba Isa Muhammad ƙarin haske.
Yanayin a lokacin da suke yi ake ganewa ita bazawara in ta shiga cikin mota tana da surutu, matan aure ko zaka je su shiru da hira na in ya sani za a gane cewa waccan ba mata aure bace, bazawara ce.
Kamar yaya nau'in surutu ko kuma zantukan da suke a mota?
Hirar da za su dinga yi akan maganar aure za su dinga tuttuɓa, za a dinga kama suna kamar an ce ai wancan antu wancan ta yi aure, wancan ta yi, saka ji ana kai ma to Allah ya bamu lokacin mu, Allah ya kawo mana wanda zai aure mu. To kaga ta nan za a iya gane cewa bazawara ce.
Kun taɓa cin karo da inda aka kulla aure a cikin motar sakamakon irin wannan?
Kwarai da gaske, ko ni na yi sanadin aure.
To fa abin nayi ne sai kuma a sauya salo domin yin ɓadda bami. Can kuwa daga babbar kotun jiha mai lamba 16 da ke zaman Tamila Road, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Zuwaira Yusuf, an ci gaba da sauraron shari'ar nan da gwamnatin Kano ta gurfanar da wasu mutane wanda tun da fara aka gurfanar da su da zargin haɗa baki da yin garkuwa da mutane. Kunshin zargin ya bayyana yadda suke satar yara ƙanana suna kaiwa kudancin ƙasar nan suna siyar da su. Wanda kuma a yau kotun ta yi ƙwarya-ƙwarya hukunci akan batun wani yaro mai suna Umaru wanda aka yi zargin an sace shi an kai shi jihar Anambra, wanda kuma ya kwashe shekaru 5 a can. A baya dai lauyoyin gwamnati sun roƙi kotun akan ta sanya yaron a cikin shari'ar. Kotun ta yi ƙwarya-ƙwaryar hukunci inda ta bayyana cewar bai kamata su yi wannan roƙo da bakin su ba, su kawo a rubuce. Duba da cewar kotu ce da ake kira da court record, wanda kuma ta ci gaba da sauraron shaidun. Jakadan Suda Yusuf Nadabo Ismail ya zanta da wasu daga cikin iyayen yaran da ake zargin an sace musu ‘ya'yansu.
A samu kamar kimanin kusan shekara 5 a hannunsu.
Yanzu shi Umar Ibrahim kenan shine wanda aka yi ƙwarƙwarewar hukunci akan cewar ya kamata in za a shigo da shi cikin shari'ar a shigo da shi sunansa a takarda maimakon da baki.
Eh, shine gaskiya, kuma hakan ta faru ne sakamakon cire sunansa da aka yi tun a baya. Gaskiya mun ɗan sha wahala sosai sakamakon ya zo da ɗabi'un da ba irin namu ba a lokacin, har yana yunkurin cewa shi zai koma wa garin, sakamakon ya zo ya samu ɗabi'ar mu da irin wacce ɗabi'ar da bambanci.
Kai ma ɗan naka aka sace?
Eh, ya dace an ganta. To ita bata daɗe ba gaskiya, satin ta biyu lokacin da maganta ta canza kamar bata sani ba. Muna kira da gwamnati ta taimaka a karɓo mana yancin mu da yanda aka samu cikin wani yanayi mara daɗi sosai.
Kimanin mutane bakwai aka gurfana a kunshin tuhumar. Yanzu kuma ga jakada Abubakar Sabo ɗauke da rahoto.
To gabana rahoton namu zai karkata ne kan batun samun horo, kasancewar dukkan ma'aikaci dai kan ƙara samun gogewa ne ta hanyar samun horo akan aikinsa. Hakan ce ma ta sa Shugaban hukumar da ke kula da adana namun daji a nan jihar Kano, Alhaji Sa'idu Gwadabe Gwarzo, ya haɗawa wasu daga cikin ma'aikatansa horon kan sanin makamar aiki. Bayan kuma kammala karɓar horon ne muka ji ta bakin wasu daga cikinsu.
Sunana Kamaluddin Aliyu Tsaye. Wannan semina da aka koya mana, mun ƙara da abubuwa da yawa. Alhamdulillah, mun ga alamun inda dabba take ba ta da lafiya, mun san ga irin alamun da take nunawa. Kwana 2 aka shirya shi.
Sunana Sa'adatu Ibrahim Abba, Director Zoo Service. Tabbaka wannan workshop ɗin da muke domin ba dan da initiation ɗinsa ba da ba za mu cimma wannan matsaya ba da muka gani. Babu abin da za mu ce wannan MD namu sai dai mu godiya. Kuma wannan taro an yi shi ne domin jajircewa da ƙara wa juna sani.
Shi ma shugaban gidan zu ɗin, Sa'idu Gwadabe Gwarzon, ya magantu akan dalilin da ya sa ya samar da horon ga ma'aikatan nasa.
A wannan lokaci mun yi alƙawarin cewa za mu rinƙa irin wannan horo ga ma'aikatanmu a duk watanni hurhuɗu na a cikin shekara. Wannan zai ba mu dama domin mu daɗa samar musu da ƙwarewa, domin aikin kula da gidan gandun daji yana buƙatar sanin makama aiki saboda zamani da sababbin hanyoyi da ake kula da dabbobi.
A hannu guda kuma, su ma wasu daga cikin ma'aikatan jarida a nan jihar Kano har ma da jihar Jigawa sun samu horon kan ƙara sanin makamar aikin, wanda cibiyar bunƙasa harkokin ƙwararru wato Continuum Professional Development Center da ke Kano Poly haɗin gwiwa da Dalcom Academy suka haɗa na kwanaki 2 a ɗakin taro na Murtala Muhammad da ke nan Kano, wanda aka kwashe kwanaki 2, wanda aka gabatar da makaloli daban-daban, wanda kusan mutane huɗu suka gabatar da makaloli a yayin taron. Har ma kuma muka ji ta bakin ɗaya daga cikinsu, wato Dr. Saminu Umar Rijiyar Zaki, wanda yake koyarwa a Jami'ar Bayero a sashen Information and Media Studies.
Na farko ma 'yan jarida su fahimci ma tukunna yaya ya kamata a ce tsarin siyasa ya zama, kuma yaya siyasar Najeriya yake, kuma ina aka sami gibi. Gudunmawar da za su bayar ya zama cewar na siyasar ta inganta. Na farko yana ɗaya daga cikin abin da zai ba su kima da mutuncin da masu kallo da sauraron su za su ci gaba da biyu. Akwai maganar kwarewa. Gidan jarida da kansa ya kamata a ce ana ba da gudunmawa ga 'yan jaridu din, suna zuwa suna samun kwarewar da ya kamata. Makaranta da attending seminars irin wannan da aka yi da workshop, ya zama cewar sun sanya za su yi aikin, kula da kima da mutuncin aikin.
Da fatan waɗanda suka samu horon za su yi amfani da horon wajen ƙara nuna ƙwarewa akan ayyukan nasu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allah ya kyauta, sannu da ƙoƙari Baba Habu. A nan kuma wasu matasa ne da ake zargin masu ƙwacen waya ne suka shafa wani mai baburin a daidaita sahu kashin kaji, domin kuwa sun hau babur ɗinsa sun yi ƙwacen waya a daidai ƙofar ruwa, wanda kuma mutane suka tunzura bayan waɗanda ake zargi da ƙwacen wayar sun gudu, sun bar mai baburin a daidaita sahun a wajen. Nan take mutanen gurin suka fusata suka sanya wa baburin wuta ya ƙone. Mai baburin a daidaita sahun ya yi mana ƙarin haske ta wayar talho.
Sun sata suke yi wa. Kawai sai da muka zo nan dan wasan kurna ga kawai sai na cikin kyan da ya bi suka fita. Suna fita sai ɗaya ya je suka tsayar da babur, kawai sai gani sun gar uwa sun dara gudu. To ni na ɗaga baburin nan gudu, sai ɗayan ya zo kawai ya ture ya hau kan baburin, sai shi ya fara ja. Kawai sai baya ga suka zo sai suka fara dukan baburin. Na ce ni baburi na ne, kawai sai suka fara duka na.
Wanne ma'aikata ne?
Na bada na Karota ne.
‘Yan karotan ne suka zo suka fara dukansa?
Babur kawai ɗaya da ni. A gani na dan na san dara kuwa shi ta na da.
Kasancewar an ce jami'an hukumar Karota sun je wajen, mun tuntuɓi mai magana da yawun hukumar Nabilisi Abubakar Kofar Na Isa, sai dai ya ce a lokacin yake jin batun zai bincika. Da fatan za mu gujewa ɗaukar doka a hannunmu. Fanninmu na lafiyar jarirai na wannan rana ya yi duba ne akan ciwon kan jarirai. Salma Hamisu Musa, gare ki.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Maryam da ke asibitin Sheikh Isiyaka Rabi'u, inda za ta yi mana bayani akan ciwon kan jarirai.
Jariri a ce kwana 1 2 a ce wai kansa yana ciwo. In aka haifi yaro dama ƙwayar halittarsa ai bata gama cika ba, ƙasusuwansa ba su gama haɗewa ba, saboda girma zai ringa yi. To sai aka kan yaro za a ga a ce wai kansa ya ɗan dara, sai a ce wai ai kansa ne yake ciwo, shi yasa yi wannan daddarewar. A'a, ba haka ba ne. Ƙoƙon kansa ya haɗu ne da ƙasusuwa, ba wai ƙashi ɗaya ba ne ya haɗa ƙoƙon kai, a ƙasusuwa ne suka haɗu. Haka Allah ya halicce shi, an ba shi dama inda ƙwaƙwalwarsa za ta girma, yana girma yana haɗewa, yana girma yana haɗe, har ya zo ya haɗe ga baki ɗaya. To shine aka haifi yaro sai a ga a ɗan daddare sai a ringa cewa ai ciwon kai ne. To ba ciwon kai ba ne ba, haka aka halicce shi. Daga baya yana haɗewa ya zo ya zama guda ɗaya, ba wai matsala bace ba.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Sannu Salamatu.
Da haka ne za mu je ga fanninmu na dausayin ma'aurata na sada ku da Sayyada Hadiza Balanti ce ɗiyar 'yan gurasa.
Sihiri kafirci ne. Masu yin haka ba su san cewa sihiri kafirci ba ne, mai yin sihiri kuma zai dawwama a gidan wuta? Domin shi yin sihiri, makaru da sammu ko jifan wani mutum baya yiwuwa sai an haɗa da shirka da shaiɗanun aljanu, wanda ya haɗa shirka da su kuwa ya kafirta. Domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa matsafa sun bi abin da shaidanu ke karantawa ne a mulkin Sulemanu. Annabi Sulemanu bai kafirta ba, shaidanu ne suka kafirta. Suna koyar da mutane sihiri da abin da aka saukar ga mala'iku biyu a Babila, su ne Haruta da Maruta. Ba sa koya wa kowa sai sun ce masa mu fa fitina ce, karka kafirta. Sai masu koyo su koyi abin da suka raba tsakanin miji da matarsa, ba sa iya cutar kowa sai da izinin Allah. Suna koyar da abin da zai cutar da su ba zai amfane su ba, kuma sun san cewa wanda ya koye shi to fa bai da rabon lahira. Kai can abin da suke jawo wa kansu inda sun san munin sakamakon su. Suratul Baqara aya ta 102. Lalle yar uwa, ki tsare kanki, kar ki fada tarkon masu yaudara, masu jan hankalin mata su shiga hanyar bori ko yin sammu ga ƴan uwansu mata ko maza. Allah mai girma yayi alƙawari cewa mai sihiri baya dacewa, kuma Allah yana bata aikinsa. Ba abin da ya dace gare mu sai neman tsari yadda Allah zai tabar da muguntar makiyi masu jifan mu da sharri. Surorin Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu tare da addu'o'in da sunna ta zo da su, su ya kamata mu kama su zame miki lazimi na kullum, sai Allah ya kare ki daga sharrin masu sharri. Ƙarshen abin da zamu kawo muku kenan a wannan bayani. Allah ya datar da mu. Sunana Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Allah ya sanya a mizani, ya sanya waɗanda aka yi domin su suna ji kuma suna amfana. Duka-duka a nan shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjani Adamu shi ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Hassan Mamuda Ya'u ke sada da ku ya kuma tace shirin. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta amfana, ka raya mu da masu ƙaunanmu domin ka, Allah ka ji kan iyayenmu, waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu, ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.